Assalamu alaikum malama, cikin yadda Allah yau an kawo martabar karatun Alƙur'ani da tafsiri mai girma a wannan makaranta ta mai albarka da kike jagoranta. Za mu so mu ji wani sako kike da shi musamman ga al'umma da kuma iyayen mata. Ana ta zuwa makaranta kowace aka wasu mata.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sako na farko da zan fara faɗa shine wato fita saƙon Allah da muka gama lura da shi ba shine Alƙur'ani mai girma. Shi kuma Alƙur'ani mai girma, duk sanda Allah ya baka iko ka zo ka ji shi, wata hujja ce Allah ya dora maka a kanka, da mu masu karanta da mu masu saurara. Ba duk wani mutum da ke faɗin wannan cikin ƙasa ta mu, musamman wannan ɓangare namu na Kano ko Arewa, babu shakka ana yawan jin Alƙur'ani ko fassara ake da irin yarenka, kamar yadda aka kama mata Qurayshawa da hujja, aka ce an kawo musu Qur'ani Arabiya dan su ji shi, la'allakum taqilun, dan su hankalta da shi Allah ya kawo. To haka kazalika kuma an kawo muku fassara Alqur'ani bi lugatil Hausa, da Hausa ake yi kuke ji. Da haka ya rage ma waɗanda suka ji tafsirin Alqur'ani mu duba akai, mu gyara alƙiyama. Kuma mutane sani cewa alƙiyama faɗin ta ake, wallahi azimi, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, iqtarabus sa'a, da yake ce alƙiyama ta kusa, shaqqul qamar, alƙiyama ta tsage. To kusancin a yanzu duk wanda ya gani rayuwa take ba sai ya gaya kuma da yaro da babba ya riga ya sani. Zaka dubi kan yaro ƙarami dan shekara 35 yana fidda furfura, dama an ce zai zo ne lokacin alamomin tashin alƙiyama ne. Da haka ya kamata mu nutsu, kada mu dubi wani haura ta duniya ko ga wanda yake hauma hauma kan ba ta taruwa duniya, sai a ta wahala banza. In mace ta ki zaman gidan miji, take tsalle tsalle, ta gama ta zo ta tsufa babu kuɗin, ko ta dinga shiga rediyo tana yawan bara a ba ta kuɗin siya magani, ko a ba ta kuɗin, ko an wulaƙanta ta. Da ta haƙura da gidan aure, ta jaji, ta zauna, ta bi yayya ta auren, ta tarbiyyar da iyayenta, Allah zai ka ɗan zai taimake ta. Mace tana daraja mai kima. Farko daga kuruce ta iyayenta za su tarbiyyantar da ita. In ta ɗaga miji ta tsirere ki da tsare ki, ina bari bai so ga iyalinsa. In kin tsufa yara su hidima da ke. Wannan wani gata ne ne na kamar ya mace. Da haka kira nake gare mu mata a nan, mu ji tsoron Allah, mu ɗauki gaskiya da amana. Mafi yawan abu in ya gurɓace za a yi kuka da mu mata, in ya kyau za a yaba mana mata. Haka zalika nake da kira ga al'umma, duk wanda Allah ba shi wani nauyi na al'umma, to a dinga yi mishi adalci da dubawa. Idan ya abu na kirki a yaba ma dan ya samu ƙarfin gwiwa, yabansa ai ba tunzura shi ba ne. Haka zalika idan ya wani wanda yake mara daɗi, a samu manyan da na ƙara faɗa a baya, na ce inda aka sani mafaɗa masu gaya mutane su ji kowane ne a doron ƙasa, in dai ɓangaren addinin Musulunci ake magana, su ne malamai. To muna kira da su kuma malamai su adalai masu da kiyaye mutuncinsu, ko kuma ku kula da kyau. Duk malamin da ya kame mutuncinsa ya tsare kansa, to ko kuma ku san darajarsa akan wannan. Duk abin da ya dace ku tsara shi, duk abin da ya kama na haƙƙi na al'umma ku yi ƙoƙari ku sauke, ko ku nemi shawarar masana Allah a ciki. In aka yi haka za mu samu kyakkyawar rayuwa da ƙasa. Kuma na ƙarshe a cewa mutane ko ce na tsakiya, mutane su gode wa Allah. A bara kukan abinci muke, yanzu gashi Allah ya kawo wadata abincin. Me ya kamata mu? Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa. Mu dai ka azuka a abinci ko barkono kace yanzu 1000 ne kwano, a bara 700, a 7,000 an sayi barkonon nan kowa sani. Ai wannan kaɗai ya kamata mu gode wa ni'imar Allah. Kuma sannan hasashe za mu samu damuna mai albarka, abin da ake zato. Da haka a daɗa gode wa Allah. Kuma cututtuka sun yi sauƙi da aka ci gaba da addu'a. Da haka yin rigakafi akan mu yana da kyau. Abin da za mu tsare kanmu rigakafi shine karki ƙazanta, karki bar abin da za a ce lalata miki ciki, karki ci abin da za miki ƙoba kai. Wannan shine babban rigakafi da Musulunci tsara mana.
Malama, matasa na fuskantar jarabawar zamani kamar ta shafukan sada zumunta da rashin aikin yi. Shawarwari za ki ba su akan haka?
Shawarwarin da zan ba matasa, gaskiya magana Allah muka saki sa muka samu rayuwa ta kuntace mana mafi yawa. Tunda idan muka kalla, na yi bayani a baya ga cikin magana kallo, ka ce 24 hours a ce mutum kana kan kallo. Na yi magana kuma na ƙara kira ga kuɗi yan jaridu a kewaye da ni, lalle a duba wani tsari. Allah ya ce waje annan laila libasa hasa wa dare mahuta ce. Ya kasance awoyin da ake ɗauka a ce ana ta kalle kalle a 24 hours, a yanki ɗan wani lokaci ne ya zama cewa a bar shi, ko ma kuna so ku 24 hours ku bar shi da wani zikiri ko wani Alƙur'ani a cikinsa. Idan mutum zai kalla ya kalla, ba zai kalla ba je i bacci, je i gurin Allah ya nutsu a ciki. Da yawa matasa sakin Allah muka yi, ba ma gode wa Allah, muna raina sana'a, ga cin amana. Idan aka ba mutum a wani abu je na sana'a, sai ya cinye kuɗi, ko zai mai fika da magana, ko zai samu wani fasikin fajirin wanda yake kira da shi malami ne, daura bakin mai kuɗin ce za mu zuwa lafiya.
Jini ba zai magani kiciwa ba. Kullum ga mu cikin wani hali mu muka jefa kanmu, Allah ne ya faɗa. Da haka muka kiyaye, Allah zai kiyaye mu. Ni ban yadda a ce ba za a iya ba, zan iya, zan samu ko ba wahala. Matashi dan wannan aran ce saka za ka iya da kankan abu za ka iya samun nema ka samu. Sai ce wasu sai babban sana'a ko kuma sai ƙarya a wanke jiki a zaɓin ma ce shi dan wane ko ya ƙarfi sana'a kaza. Dan me ko aka shiga cikin tsanani da wahala ba? Matasa, addu'a nake ku dage wa izinin madi fi sharar da in dai kuka bi dare kuna ga Allah sa ku yi sana'a ko ya kuna yi ku sa mata albarka, Allah ba zai ba ku a wulakance ba. Allah bai halicci ba ya bar shi haka dan ya tozarta ba. Kowane bawa Allah ya bashi abin da zai mora a rayuwar shi. Rashin haƙuri yake kai muke gaggawa da neman arzikin har mu faɗa cikin abin da za mu tsiya ta rayuwar mu da wulaƙanta kanmu.
Malama, kin shafe kusan wata guda kina gabatar da tafsiri. Wani manyan darussa ya kamata riƙe su?
Gaskiya abin da zan so iyaye mata su riƙe a cikin Ƙur'anin karance karance da muka yi wannan karan sosai, tauhidi ya fiye a cikin surorin da muka yi. Kaɗai ta Allah, ko duk wanda kaɗai ta Allah ya shiga zuciyar shi, za ka same shi mai nutsuwa cikin aikinsa. Ina nuna mata lalle su san kansu. Na ce ban ce wai ku je kasuwa mazan ku san ku, amma ku san ko waye ku a kasuwar, ku san wani hukunci ne kanku na Allah. Kun sirce jikinku, kun kiyaye muryoyinku, kun kiyaye amana da kuka je siya abin na amana, wani abu ya shiga cikin ku mai da shi. To wannan ni abin da na dinga nuna mata da shi kenan akai. Kuma a gida idan aka zauna da miji da gaskiya da tsoron Allah, Allah yana ba da rayuwa mai kyau. Amma matuƙa saka ha'inci a ciki, dukkanin ku za ku sami illa a ciki. Illa biyu ce, illa zuciya da illa jiki. Da haka ni da abin na gani mafi yawa matan nan mun gaya musu, muna kuma tsatan a za su ɗauka, tunda an ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. In dai su mu'minan ya su abin da mun gaya musu. Na'am.
Wani saƙo na musamman malama take so ta isar ga al'ummar musulmai bayan wannan wa'azin tafsirin da kika yi?
Saƙuwa na musamman ga shugabanni, dan Allah dan Annabi kula da mata. A dinga bincika, an yi abubuwa da yawa waɗanda ya kamata guraren da suka cancanta. Akwai yadda mata su tara ba za su tafi siyawa roƙo ko wani abu ba. Ina ba kai tsaye mai girma gwamna shawara, duk inda aka san mata, in dai an yi niyyar za a yi wani abu na taimaka wa al'umma mata, a dogon da mata suke taruwa, mu ba mu ce mu kanmu ba, akwai masu marayu da fakira ko da muke hana zuwa fitar yawo roƙe-roƙe, su dinga bi da wakilansu, su bi wa wa'annan mutanen abin da ya dace ake raba na al'umma. Ina ganin wannan ma suka za su samu mai kyau, tunda an yi rabon abinci a garin nan sosai, an san an yi, amma wasu musamman an yi shi ba dalili ba za su bi wani layin ya fi ƙarfin su ba, ko ba za su bi jugindin a ce dole sun je wajen ɗan siyasa su karɓa ba. Ko kuma gun da ake fitar da mata suke taruwa, makarantu ne wanda suke zama dan karatuttuka suke, ku bi su kuna zaune cikin mutunci, ku raba musu abin da ku raba musu. Babu shakka ba za su manta da ku addu'a a gurin ba, na sani, tunda mutum in ya ci abu ya fitina da kai addu'a mafi yawa. Da haka ba za su manta da ku akai ba, duk da cewa mun sani alhamdulillah muna da mata da yara masu kishin yi wa ƙasa addu'a wallahi.
Ga shagulgulan sallah da za a gabatar, malama, menene sako ga iyaye wajen ganin sun sa ido game da shige da ficen 'ya'yansu?
Iyaye su sa ido sai akan 'ya'yansu. Idan ka ɗanka da bakon wani abu a hannunsa, lalle ki matsa ki tuhuma ina ya same shi.